أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun kara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Solar 2 Advance kenan. A darussan da muka gabatar, mun yi darasi na 1 zuwa 6, kuma mun tsaya. Yau za mu tashi a sashi na uku, a sashi na huɗu kai. Mun yi darasi guda shida, mun zo mun yi lissafe-lissafe na kayan sola, muka tsaya. To, yanzu kuma za mu tashi akan sashi na huɗu, inda za mu yi magana akan zaɓen kayan da suka dace. To, a sashi na huɗu muka ce yadda ake zaɓen ingantattun kayayyaki da kamfanonin sola. Ma'ana, ana so ka samu ingantattun kaya, ka tabbatar cewa wannan mai kyau ne, wannan kamfani mai kyau ne, ba wai kowane irin kamfani ba. Ba mamaki wani ɗin kayan su fake ne, ka je ka ɗauka kuma ka zo ka haɗa mutane ya zama matsala. Wani kuma ga sunan dai ba inganci sosai. To, ya za ka yi ka zaɓi kamfani mai inganci sananne da kuma kaya mai kyau? Sai muka ce wannan sashi yana taimakawa mai koyon solar installation ya san yadda ake gane kayan sola masu kyau tare da gujewa fake, ma'ana na ƙarya kenan ko ƙarya. Har ila yau yana taimakawa a wajen sanin kamfanonin da ke iya dogaro da su a Najeriya da ƙasashen waje. Ma'ana, wani irin kamfani ne yake da garanti in ka sai kaya a Najeriya. A 4.1 muka ce alamu, ma'ana brand da ake gane kayayyaki masu kyau da ƙarya. Idan ka ga wannan brand ɗin, za ce ma to wannan brand ɗin abu yana da kyau, wannan brand ɗin kuma kwafi ne ko ba kyau. Na farko solar, brand na solar. A wannan hatimi muka ce alamomi ainihi, ƙarya. To, menene zai nuna ma wannan na ƙarya ne, wannan na ainihi ne? Na farko nauyi, mai nauyi kamar a ce 18 kg plus, ma'ana abin da za ka ɗaura sikeli kaga ya kai kilo 18 ko fiye, 19, 20, wannan panel ɗin nauyin nasa. To, wannan yana nuna menene? Na asali ne. Nauyinsa ɗin yana nuna, za ka ga aluminium da aka sa a jiki ɗin yana da nauyi, silicon ɗin shi ma yana da nauyi. To, ya kai har kilo 18 zuwa sama, to wannan yana nuna ma panel na asali ne. Na ƙarya kuma fa, sauƙi, mara nauyi sosai. Za ka ga misalin aka ce ma wannan panel ɗin, misali aka ce 201 ne, ana sayar da shi naira 40,000 misali. To, za a iya kawo maka wani 200 ɗin kuma a ce 30,000 ko 35. In ka ɗaga sai ka ga nauyin su ɗin daban, sannan kuma gashi kuɗin yayi ƙasa, kuma a ce ma duk 200. To, kaga akwai lauje cikin naɗi kenan. Abu na gaba, gilashi, gilashin da yake jikin wannan wajen solan kenan. In ka glass ɗin thick tempered glass, glass ne wanda yake da kauri haka, ba irin glass kamar na madubi ta yadda kana taba zai fashe ba. Glass ne mai kauri isasshe. To, wannan yana nuna mai kyau ne. Idan ka kuma thin plastic ko gilashi mai laushi, glass kamar irin na madubi, kana ɗan abu kaɗan zai fashe, to wannan za ka yi asara. Ko taran ma a garin installing ma za je a fasa, wataran ma kaɗan taka shi kaɗan, wani abu ya dake shi kaɗan zai fashe. Idan ruwa ya shiga cikin wannan ɗin silicon kuma ya riga ya zama asara. To, ko kuma ka ga glass ɗin nashi ba na glass ba ne, na roba ne. Wannan duka fake ne. Abu na gaba, label, harshe, a model number, wattage, QR code. Duk lokacin da ka ga an yi labeling ɗin wayannan abubuwan, yana nuna ma abin yana da kyau. Za ka ga misali ga yaren da misali an yi wannan na ɓangaren English, kuma za ka ga komai gashi an rubuta. Ko kuma aka ce ma misali wannan abin bugun Rasha ne, bugun America ne, bugun kaza, gashi an yi maka komai dalla dalla, made in kaza, sannan kuma ga model number ɗin. Duk lokacin da ka ɗauki wannan, kasan model number, za ka ga a saman sola ko kuma a jikin name plate a bayan suna sawa, yana da model a jiki. Sannan kuma an rubuta ma wattage ɗin 100 ne, 200 ne, 250 ne, kuma In ka ɗauki mitan ka kasa, haka zai baka, ba ragi ba ƙari. Sannan akwai QR code a jikinsa da za ka ɗauki scanner ka zo ka yi scanning, zai iya nuna ma sunan kamfanin da bayanai. To wannan za ka ga original. Na jebu kuma fa, babu serial ko abin nan ko ƙarya space. A nan wajen akwai abin da muka bari. Ma'ana duk lokacin da ya zama akwai na abin nan na fake ne, ba za ka samu irin wayannan bayanan ba. Ba QR a jiki, ya QR code a jiki, ko kuma wattage ɗin za a nuna ma 200 ne, amma kuma bai wuce 150 ba ko 100 da wani abu ba. Duk suna yin irin wannan in China, suna ƙarya. Sannan test ta wajen gwaji, ana iya aunawa da multimeter. An ka ɗauki multimeter za ka auna a short circuit current da kuma open circuit voltage, zai baka yadda yake. Idan ka yi amfani da Ohm's law kuma za ka ga ka samu watt yadda yake. To wannan na gaske ne. Amma idan na fake ne fa, baya ba da watt ɗin da aka rubuta. An rubuta ma watt 150, amma in ka zo kai Ohm's law ko ka auna, za ka ga zai nuna ma 100 ko 120 ko wani makamancin haka. To ka tabbatar panel ɗin ƙarya ne. Sai muka ce misali a wajen test, panel ɗin da ake cewa ko aka ce 300 ne, 300 watt ne, yana ba da 120 a rana, alama ce fake ne. Ma'ana an ce ma 300, da ka zo ka auna sai ya tsaya 120, 150, to kaga an yaudare ka. Dama an ce a watt da yawa ake buƙata. Yanzu misali a memory ana yi wa mutane ko a batir lithium, za ka ɗauki batir lithium ɗaya sai ka ga jikinsa ɗin an rubuta maka milliamp 7,000, milliamp 10,000, wanda a hankalce ba zai yiwu ba. Batir lithium ɗin nan 18650 ba yadda za a yi tsawonsa ɗin, dama da chemical ake amfani, chemical ɗin a yanayin jikinsa da tsawonsa har ya ɗauki 6,000, 7,000, 10,000, ba zai yiwu ba ne, kwata-kwata ba zai yiwu ba. Yawa kamar kai ne ka zo ka ce misali, me zance ne, ka kawo jarka na memoya haka ko tanki a drum guda ɗaya, sai ka ce za a zuba mar ruwa cikin tanki ɗaya zai ɗauka. Kaga abu ne ba zai shiga kai ba, ba zai yiwu ba ne. To haka suke yi. Zaka ga lithium ion guda ɗaya an rubuta mar 9000 milliamp a jiki. To a hankalce ma an kai yadda an zamar da kai mahaukaci, domin ƙarfin lithium ion yanayin girmansa baya wuce, in yayi yawa baya wuce milliamp 4,000, 2,500, da 600, 2,000, 1,500, 3,000, 4,000. In ya wuce wannan to yawanci na ƙarya ne. Saboda haka sai abu na gaba kuma inverter. Shi kuma ya ake ganewa na ainihi da na ƙarya? Na farko pure sine wave, shi koyaushe inverter ne garanti, wuta ne irin na NEPA 100%, kaɗin irin wutan NEPA, kuma za ka iya ɗaura mar komai da komai ya aiki. Kuma akan inverter za a rubuta ma pure sine wave, ko kuma a sa ma wannan tambarin da muke nunawa a cikin takardar mu, tambarin pure sine wave, ko kuma a ce pure sine wave. To wannan inverter ne garanti. Na ƙarya kuma fa, za a rubuta modify sine wave, na yanke na'urori, ko kuma za ka ga ba za a rubuta ba, kawai za ce za misali sai a ce universal inverter, ko kuma a ce power inverter ko wani abu haka, ba za a rubuta maka pure sine wave ba. To ko da an ce maka pure sine wave ne, in ba rubuta an sa wannan tambarin ba, na ƙarya ne. Don hakan za ka zaɓi inverter, in so samu ne ya zama wanda an rubuta pure sine wave, an sa wannan tambarin. Na biyu heavy metal body kenan, jikin na ƙarfe ne kuma yana da nauyi, ma'ana ko wani abu ya zo ya dake shi akwai kariya. To wannan yana nuna ma cewa inverter nan garanti ne ko original ne. Local kuma fa, za ka ga very light, za ka ga yana da ba nauyi kwata-kwata, ko kuma plastic casing, za ka ga jikin nasa ma bayan nasa din na roba ne, ba ma ƙarfe ba ne. To wannan yana nuna ma kamfanin ƙarya ne. Abu na gaban marka mai kyau, e.g. Growatt, za ka ga wannan abin nan ɗin a inverter kamfani ne na Growatt, ko kuma Luminous ko Most ko Felicity. To wannan duka kamfanoni ne ko brand ne masu ƙarfi da aka riga aka sani, ake dogara da su. Na ƙarya kuma fa, babu alamar kamfani, kawai zaka ga ba alamar kamfani ko an sa wani tambari, ko kuma da gangan misalin akwai tambarin Growatt ga yadda yake, to su sai su juya wannan tambarin ko su canza wani abu. Kana gani in baka sani ba sai ka ɗauka Growatt ɗin ne, amma ba Growatt ne. Suna irin wannan yaudaran. To ka tabbatar kamfanoni kamar Growatt ɗin, Luminous, Most, Felicity, wannan an riga an san su, kamfanoni masu kyau. Ko kuma ka ga an rubuta made in Nigeria a na ƙarya. Kaga Najeriya dai ba a yin abin nan, ba a yin inverter. Sai kaga an kawo inverter an rubuta ma made in Nigeria, to na bogi ne, na ƙarya ne, kar ka yadda, domin ba a buga inverter a Najeriya. Sai dai la'alla kawo wannan a yi assembling ko a kawo a sa su a yadda cewa an yadda a yi amfani da shi a Najeriya da sauransu. Abu na gaba, LCD da protection. LCD da protection. Yawa, abu na gaba sai LCD da protection. Idan ya zama inverter yana da LCD, to wannan inverter za ka ga yana da tsada kuma yana nuna original ne, domin wasu inverter masu LCD za su iya nuna ma cewa ga wattage ɗin da load naka yake ɗauka, ga kuma wutan DC ka, ga na AC, ga kuma hatta yadda fanka yake aiki, duk zai nuna maka. Sannan kuma akwai protection, idan ka juya waya ba zai samu matsala ba. Idan kuma ka zo batir yelo zai katse kansa, abubuwa dai ga sunan da yawa. To wannan inverter na asali ne. Wanda kuma na fake ne fa, babu fuse ma a ciki kwata-kwata, matsala yana samu direct kawai zai daki MOSFET naka ya lalata ma kuɗi. Sannan kuma overload baya aikin yi overload, maimakon ya kashe kansa ba zai kashe ba har MOSFET ya je ƙone. To wannan local ne. Idan ka zo wajen batir, taya za ka gane original da local, batir na asali da na ƙarya? Na ainihi 100 amp LiFePO4 ya kai 1 ya kai 12 kg plus, ma'ana duk lokacin da kaga 100 amp na lithium iron phosphate bai kai 12 kg ba, to akwai alaman tambaya. Dole ya kai kilo 12 zuwa sama. Idan kaga bai kai haka ba fa, fake. Sannan kuma yana da sauƙi zaka ga. Sannan kuma abin da yake nuna ma batir na asali ne, yana da BMS, battery management system. Amma irin batira na ƙarya zaka ga ba BMS, ma'ana ba kariya, in yi discharge ba zai ƙara hawa ba, ko kuma BMS da aka sa din bai da ƙarfi, ko kuma ya zama baya balancing. Yana da, ko kuma kaga BMS ɗin yayi ƙarami, baya iya ba da output sosai. To wannan duka da menene? Na bogi ne. Idan aka zo wajen serial number da kuma brand name, zaka ga ana rubuta ma serial number wannan inverter wanda kamfani ya san shi ya buga. In ka ba da serial number ya sani. Sannan akwai brand name a ciki, kamfani kaza. To in ka ga inverter gaskiya wanda babu a batir, wanda ba suna, ana kiran su no name. To za ka ga yawanci fake ne, ko lithium ion, ko a sama wani suna wani iri wanda ba wanda ya sani haka, ko wani suna kamar na aljani aljani. To wannan duka fake ne, generic name kawai. Abu na gaba sai muka ce misali wani ya saya a battery 200 amp hour, amma ya fi saurin karewa fiye da 100 amp hour na gaske. To wannan na ƙarya ne. Za ka ga 200 ne, amma daɗe wanda 100 zai mama shi baya yi. Wannan na ƙarya ne. Ko a waya ana irin wannan, za a ce 5000 ko 4000, amma za ka ga mai 3000 yake daɗewa, kai baka daɗewa. To ƙarya ne kawai rubutu a kai. A nan za ka gane cewa wannan fake ne. Abu na gaba, 4.2, sunayen kamfanoni da ake dogaro da su a 2024 zuwa 2025 su ne kamar haka. Kamfanin solar, muna da solar panel brand, muna da Canadian Solar. Wannan an san kamfani ne wanda ake dogaro da su, wanda suna da inganci. Akwai Jinko Solar, akwai Longi, akwai Trina Solar, akwai JA Solar. Wannan duka kamfanoni ne masu kyau ko brand ne masu kyau. In ka zo wajen batir brand kuma, akwai Luminous LiFePO4 kenan, akwai kuma Pylontech, akwai BYD, akwai Felicity Solar, akwai Genus Lithium, akwai Blue Nova. Wannan duka batira ne kamfani ingantattu mai kyau. In ka saya bara ka ji kunya ko in ka hada mutum. In ka zo wajen inverter brand kuma, za su samu akwai Growatt, akwai Victron Energy, akwai Most Power, akwai Luminous, akwai Suka. To wannan duka ba za ka ji kunya ba. In ka zo wajen MPPT controller kuma fa, akwai Epeba, akwai Victron, akwai Renogy, akwai SRNE. Wayannan duka kamfanoni ne da za ka iya dogaro da su ko brand ne wannan ka je ka haɗa mutum ba za ka ji kunya ba. To wannan dukan za ka je saya mana, ana so ka zaɓi irin wannan. In ba ya zama dole ba, ka zaɓi wanda ba su ba. Abu na gaba, 4.3, wuraren da ake samun kayayyakin sola masu kyau a Najeriya.
Ga wuri, ga kuma bayani. Na farko dai, kamar a Najeriya, babban waje shine Alaba International Market, ma'ana Lagos. Alaba International shine babbar kasuwar kayan sola a Lagos, wanda a wajen zaka samu kaya da yawa kuma ingantattu. Na biyu fa, Kaduna Central Market yana da branches na dealers a Kaduna, to shi ma suna da wannan manya-manyan kayan sola. Na uku, Kano Farm Center yana da solar dealers masu kyau a wajen. Na fudu fa, in baka bi wayan nan ba, sai ka siya online. Amfani da tabbaci a online ɗin, ka tabbatar cewa ka yi amfani da ingantattun wannan, kar a je a yi maka fake, don ana iya damfarar mutum ko a sayar ma abin da ba shi ne ba na karya. To sai ka yi amfani da kaman Jumia ko Konga ko Amazon. Sai dai Jumia da Konga su suna da abin nan, suna mu'amala da Najeriya, amma Amazon da yake na America ne sai da dola, amma wayannan suna amfani da naira. Sai an tantance seller. An za ka sayi abu a online, ka tabbatar seller nan yana da amana, mai kyau ne, an yi rating nashi, sannan ka saya. Ka je ka shiga ka kalli bayanan mutane, sannan kuma ka karanta description nasa, dan kar ka zo bayan ka saya ka ce na ɗauka kaza ne amma ba kaza ba, dan mutane suna samun matsalolin nan da yawa. Abu na gaba, kamfanonin kai tsaye. Za ka iya tuntubar Growatt kamfani direct kenan, ko Felicity Solar ko Ifeba Reps a Najeriya, duka kai tsaye, mana in kana son kaya da yawa. Sannan kuma kamar nan wajen a Maiduguri, kamar yadda muka yi wannan, akwai Alba a Albab Solar a babban layi Maiduguri kenan, kusa da masallacin Yarabawa. Kana zuwa wajensa, wannan sanene ne, kace Albab Solar, akwai kayayyakin solar, insha Allah duk wanda kake so za ka iya samu a wajensa. Sannan akwai IBB Solar, wanda shi ma babban layin yake. In ka je wajensa, insha Allah irin kaya dai da za ka haɗa gida da ofis ko wani abu, za ka samu duk nau'in wayannan. Sannan akwai Ɗan Fulani Solar, muka ce shi kuma a babban layi shi ma yake, kusa da Albab ɗin. Ga shagon Albab suna kusa kenan. Ƙaramin shago ne amma akwai kaya da saukin mu'amala, ma'ana yana da daɗin mu'amala. Ana so ɗan kasuwa ya zama ka zai iya baka bayani, za ku yi saukin mu'amala, zai mayar ma hankalinka. Wannan duka akwai abin da yake ƙara masu sayar da abu daraja, to yana da wannan mu'amalan. Don haka a nan kana Maiduguri, ina mika ka zuwa wajen wayannan kamar su Albab, IBB, Dan Fulani da sauransu, za ka samu wayannan. In kana buƙatan irin abin da ya shafi wasu abubuwa dai wanda ba za samu a wajensu ba kuma na sola, za ka iya tuntuɓan Bashir Mala, insha Allah, wanda zai iya baka bayani ko zai kawo maka. Abu na fudu a 4.4, tambayoyi da ya kamata ka tambaya kafin ka sai kayan sola. Na farko, shin wannan kaya yana da warranty? Ka tambaya, don kar ka zo ka siya daga baya akwai warranty ne ko babu. To kamar yadda dalili ya sa na katse, kamar yadda nake faɗa, tambayoyin da ya kamata a yi: shin wannan kayan yana da warranty? Za a baka warranty ko ba za a bayar ba? Musamman ta wajen batir, irin batir lead acid tubular nan, zaka ga ba za a iya baka warranty ba, ko da an rubuta a jikin a kamfani kaga ya rubuta, to kar ka ɗauka na mai sayarwa ne. In kana son na mai sayarwa wanda ka saya a kasuwa, to ka tambaye sa direct, dan kar a zo a yi rikici. In ka tambaye sa shin akwai warranty, eh, idan ka bi ka'idojin ka gani, idan an kai matsala za ka iya zuwa ka canza. Idan ba matsala ko kuma dama ba warranty, to wannan shikenan, magana ya wuce. Abu na gaba, shin akwai test report ko data sheet wanda za ka rubuta wannan naka idan an samu wannan? Kuma gaskiya galibi sai an yi ka sayi abin da yawa ko a kamfani akwai data sheet da ake bayarwa, za ka rubuta a wannan naka a jiki ta yadda in ka mayar za a iya karɓa. Sannan ko kuma ga yadda aka yi, su da kansu kamfanin ta riga ta yi testing ɗin wannan abin nan ɗin, an ce maka misali an riga an gwada yana iya garanti, an riga an yi testing tukuna aka aika. To na uku, shin wannan inverter yana ba da pure sine wave output? Kawai kar ka ga kalli inverter ya burge ka ka zo ka siya, in ka zo ka ɗaura abu zaka ga ko baya yi ko yana yin iskanci. A ka tabbatar pure sine wave ne. Idan kana da oscilloscope kam, kana sa ma zaka gani. To wanda ka sa sai ka ga modify sine wave ne, zaka iya mayarwa ka ce ni an ce mun pure sine wave ne na saya, kuma ga shi modify, don haka bani kuɗi na, kana da hujja. Na huɗu, nawa ne nauyin wannan batir ɗin? Ya yanayin nauyinsa? An batir ɗin original ne, ko da irin su lead acid da muke, lithium ion ƙanana da muke wannan duka, za ku ga akwai nauyi kaza, gram kaza a jikinsu, wanda yake nuna cewa wannan batirin original ne. In ya kai nauyi kaza original ne, in bai kai nauyi kaza ba, ba na wannan kamfanin ba ne. Sannan za a iya duba wattage output na panel da multimeter. Wani panel ɗin ko da a cikin kwali ne za ka yi cewa to bari in duba. In kana da multimeter ka sai ka cire ka auna, in ya baka voltage ɗin da aka faɗa daidai ko kuma short circuit current daidai, kaga kana iya ɗauka. In ba daidai ba ne kuma to akwai matsala. Yawancin muka je sayan panel ba ma duba, to amma wannan dubawan yana da amfani, auna short circuit da kuma auna open abin nan no load voltage ko open circuit voltage yana da amfani sosai. Abu na gaba sai muka ce kammalawa. Zaben kayan sola ya fi ƙarfin allo da girman akwati. Abin da ya fi muhimmanci shine gaskiyan ƙarfi, true capacity. Karka kalli misali wani ya kalli sola fakaka haka ƙato zai ce a wannan mai kyau ne, eh ka ai wannan babba ne, babba ne sosai ya kai ƙofa. A'a, shin abin da suka rubuta a jiki ɗin capacity can an ce a watt kaza, amp kaza, haka ne? Shine abin da ake so. Ko da bai wuce kaman faɗin hannunka ba, in dai har da ka auna da mita zai iya baka abin da ake so, shikenan, karka dubi girman jiki. Abu na gaba, amincin kamfani. Wannan kamfanin amincece ne? Eh. Abu na gaba, guarantee da support. Shin yana da guarantee? Abu na gaba, ƙwarewar mai girkawa. Sannan ko da kayan nan duk original aka siya, wanda yake installing ɗin bai kware ba zai zo ya haɗa maka, ranka zai ɓaci. Ka kashe miliyan 1, ka kashe miliyan 1.5 a gidanka ne ka sa wannan, sai ka ji baka jin daɗin sa. To wannan duka abubuwa ne wanda za lura ga mai girka sola ko kuma wanda zai siya. To a taƙaice za mu tsaya nan. A darasi na gaba za mu tashi a insha Allah yadda ake girka solar system, installation da wiring. Wassalamu alaikum.